Mu kuma ya ba mu ikon karanta kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi umarni. A in ba mu aje ba mu manta ba, a satin da ya gabata mun aje wani hadisi ne, hadisin qudusi. Ina tunanin kamar ko mun ja shi ko mu ja shi bare, amma dai hadisin qudusi nake tunani. Da yake yan uwa ba su da littafin, afuwan dai an yi tafiya dai za a sayo, za a so, Allah dai bai kaddarta, amma in Allah ya nufa dai insha Allah dai za a sayo in Allah ya nufa. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yace qala Allah ta'ala fil hadith al-qudsi: man lam yarda bi qada'i wa qadari falyatamis rabb ghairi. Rahu Anas radiyallahu anhu. Wannan littafin dama yana bayani akan abin da ya shahi hasada ne. Dama sunan shi kenan Tanbihul Fusad, ma'ana faɗakarwa a gurin ƴan uwa ire-iren mu waɗanda ba mu mallaki zukatanmu. An san dama ita dai zuciya, ma'ana rashin gyaruwanta ne take haifar da waɗannan abubuwan. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Nu'man bin Bashir, ko ina jin shine hadisi kamar na shida a cikin arba'un hadisi, ina jin na shida ne, wanda yake cewa wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu qala, ya ce radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: innal halala bayyinan wa innal harama bayyinan wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuna kaseeran minan nas. Ko ya ce haka haka, wa man yattaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irlihi wa man waqahi shubuhati waqa'a mi fil harami karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala fa inna likulli malikin hima ala wa hima Allahi maharimahu ala fa inna fil jasad murgatan idza salaha salaha al jasad kulluhu wa idza fasada fasada jasad kulluhu ala fa hiya al qalb. Wannan hadisin shine hadisin Nu'man bin Bashir, wanda kuma hadisin yana da wasu abubuwa waɗanda suke ɗauke da su, saboda ya nuna mana kenan ashe mutum kowane iri ne, ba wai structure ɗin shi ba haka halitta shi ɗan adam, ma'ana haka wai ba shine mutum ba. A'a, asalin mutum wanda ake alfahari da shi shine wannan zuciyar ta mutum. Saboda kowane iri inda za mu fahimta, duk mutane kowane iri halittar su ɗaya, ba mutum za ka samu da ƙafa uku ko ƙafa ɗaya ko ƙafa, ma'ana a ce an haihi mutum da ƙafa ɗaya ko kuma an haihi mutum baya da kai, kaga ba mutum aka haifa ba, sai a ce wata halitta ce. Ashe in dai mutum yana kamilin ɗin shi, ma'ana yanda Allah subhanahu wataala ya shi basharun ɗin, hannu biyu, ƙafa biyu da sauran duka halittar da Allah ɗan adam, to a'a shine mutum. Amma kai da kanka za ku yi mu'amala da kuma kana ba ɗan uwanka labari ko kana ba mal bayani ko ce haba ai wani ba mutum ba ne. Kaga me yake nuna maka cewa wani ba mutum ba? Ka dai san ba dabba ba ne, kuma ba yana ne aljani ba ne, a'a wai ba mutum ba ne irin wanda yake wanda ya kamata a yi mu'amala shi. Ina tunanin kamar haka ake ne ko kayan ce ai wani ba mutum ba ne, saboda menene? Ya saba ma mutuntakar shi ta hanyar kila adalci da mutunci da kuma abubuwan da suke wanda Allah subhanahu wataala shi hida a addini. Amma kuma kowa ya san mutum ne. Ehe, to wai menene mutum din? Shine zuciya. Wannan zuciyar da mutum in Allah kaddari Allah ya gyara mutum ita, kuma tare da dama shi kuma dama mai wani littafi shi Ibrahim ya ce falaisa an takalisa min al-afati illa bi shaykh arifu tuwati. Wai dan adam bai kasance yana iya gyara kanshi da kanshi ba, shi ɗeran shi dole sai ya samu wani ya riƙa hannun shi. Shi zaka ce ganin dukkanin mutane kowanne da wanda ya raɓu da shi sai ya shirya shi. An san haƙiƙa mutum karan kanshi bai iya shirya suwa, amma ta hanyar Allah subhanahu wataala zai ba mutum dama sai ya kasance wannan mutum ya zama kamar agent a gurin ɗan adam. Shine har alƙur'ani ka cewa wattabi'u sabila man anaba ilayya ko. To kaga a taƙaice kenan ashe haƙiƙa wannan zama silanka na shiriyorka, ko wannan zama silanka na kuma lalacewa kawal iyazu billahi. Akwai wasu mutane wanda a duniya suka fi kowa kirki, suka fi kowa asali, suka fi kowa alfahari da su, duniya ma tana alfahari da su. Me yasa suke zama haka? A'a, sun samu wanda shi kun babu kamar shi, shine su waye? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe kaga da ba shi ya kasance cikin su ba, da ba su da bambanci da mu, ko ba haka ba? Sai dai amma saboda yanzu shi wanda a jagoran su ya yi wanda yake jagoran duk wasu mutane a yanzu, shine sa su ko suka yi kowa kirki da mutunci. Ashe mutum ɗan adam kuma in za mu ganewa, akwai waɗanda har kandan Allah ya taimake sun yi yaƙi da shi, ma'ana sun shiga cikin abokan gaban shi, waɗanda sun zo, wasu ma sun zo da niyyar ma su shahatar da shi ko, amma saboda mu yau da gobe kusanci, wasu an ce ma kawai kallon sa kawai suke yake yi, shikenan sai su ji musulunci ya rige ya shiga a cikin zukatansu. Ashe muna magana cewa zuciya ita ce jagora kuma ita ce asalin sirrin mutum gaba ɗaya. An san dai akwai matakai gare ta har guda biyar wanda ba shi muke magana ba, amma dai wannan hasada tana da alaƙa da ɓatattar zuciya.
Shine Allah subhanahu wataala yake faɗa ta hanyar hadisul qudsi. An ka ce hadisul qudsi, hadisin da shi ba alqur'ani ba ne, sannan kuma shi ba hadisi ne ordinary hadisi ba. Ma'ana hadisi ne wanda Allah subhanahu wataala shi kamar hadisin ya fi hadisi haka matsayi. Saboda mi? Ai Allah ne yake gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma shi yasa za ka ga duk inda ka ga hadisul qudsi, duk inda ka gan shi, ba za ka same shi na hanyar umarni a yi abu kaza, in ba a yi ba akwai doka ba, ba za ka same shi ba. Duk inda ya zo za ka iska mu a'a targibi ne, jan hankalin mutum ne, ana kwaɗaitar da kai ka yi abu, ka yi abu, amma ba wai ana ce maka dole in baka yi ba akwai hukunci. Duk hadisin qudusi babu inda hadisin qudusi ya zo wai in baka yi ba za a hukunta ka. A shi saboda hadisi ne wanda tsakanin bawa da ubangijin shi Allah subhanahu wataala, sai aka sa babu wasu da Jibrilu ko kuma wani mai kama da shi, a tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ta'ala yake cewa, ma'ana aka ce hadisul qudusi, Allah ta'ala ka man lam yarda bi qada'i, duk wanda bai yarda da hukuncin da na yi ba, inji Allah subhanahu wataala. Hukunci ma'ana duk abin da Allah ya yi a duniya ai hukunci ne, ko menene, ma'ana samu da rashin shi, mutuwa, rayuwa, ko menene duka hukunci ne. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa duk wanda ma'ana ya ga Allah subhanahu wataala ya yi hukuncin shi, to kaji abin bai yi maka ba, inji Allah subhanahu wataala ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kaji abin bai yi maka ba, to wa qadari da kuma wancan hukunci, wannan iko suna zuwa, kowane suna shiga, suna interchangeable, suna shiga cikin juna. Wasu amanan sai a ce kaddara, kaddara abin da Allah ya rige ya rubuto tuntuni, wanda kowa sani ayo tun nan cikin hadisi na huɗu ne ko na biyar, wannan hadisin Ibn Mas'ud ko to wanda yake magana akan cewa in aka halicci mutum tun daga halittar shi za a rubuta mai samun shi bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi aw sa'idin aw shaqin, sa'idin aw shaqiyin. Kaga tun kan da mu dawo alamin, tun muna alamin zarri, kowa an hukunta abin da zai samu, samun shi da rashin shi, ma'ana duk abin da dan adam zai yi ya samu ko ya rasa, ma'ana rubuce yake a gurin Allah subhanahu wataala. To sai wannan abun Allah ya ce in mutum bai yarda da shi ba, nan baka yarda da abin da ya kaddara shi ba, nan kuma baka yarda da don hukunci da ban kaddara da in suka zo wuri, amma kowane suna shiga cikin wani, baka yarda da hukuncin da ya yanke akan waninka ba, ko baka yarda da kaddara ta riga fata ba akan abin da yayi. To Allah subhanahu wataala ce in dai haka nan, to hal yatamis rabba gairi, mutum ya nemi wani ubangiji ba shi ba. Saboda menene? Shi Allah yanzu ka tuna ko a miji ya ce mata a kawai ta nemi wani namiji, kuma ta auren shi ce, mace ta ji mijinta ya ce ta nemi wata, ta nemi miji, to ka tabbatar da a wannan lokacin ba aure tsakanin shi da ita. To tun Allah ya ce mutum ya nemi wani ubangiji ba shi, kaga Allah baya son mutum. Amma shi Allah subhanahu wataala da in mutum ya dawo ya tuba, to Allah zai yi mishi. Amma tabbas in Allah ce mutum ya nemi wani ubangiji ba shi ba, kaga shi Allah ya cire bawa a gurin bawan shi. Ai an tabbatar sanin kowa ban Allah, ko Fir'auna bawan Allah ne, amma bawa dai da haƙiƙanin shi, huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu, ma'ana bawa na haƙiƙani, wanda mishi an kace bawa na haƙiƙani kowa ya sani, mutumin da bai da wani tasarrufi nashi. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. To shi ma'ana irin wannan bawan, to Allah ce ka nemi wani ubangiji, shi baya son mutum rabba gairi. Rawahu Anas, wannan hadisi Anas ya ruwato shi radiyallahu anhu, Allah kara mashi yadda. Yace wali zaqila alhasidu lam yarda bi hukmillahi ta'ala, shi ma qassama baina ibadihi min arrizqi wal ilmi wal mulki wal hija wa ghairi zalika. A cikin wani hadisi wanda ba wannan ba, aka ce kila wal zalika, kila in ka ji a larabci an ce kila, a Hausa in ce kila, kila mutum ne ya tashi yana neman wani abu gurin sai ce kila ko zaka samu, kaga me babu tabbacin zaka samu, amma ana raja'i ko je kila ko zaka ishe shi. To amma shi a larabci ma'ana musamman abin da shi hadisi ko kuma alqur'ani, in ka ji an ce kila, to abin da tabbas ne haka ne, saboda su ba su da wannan. Allah subhanahu wataala ya san abin da zai yi, ya san kuma abin da ba zai yi ba. Yace kila ce alhasidu, shi mai hasada, lam yarda bi hukumin Allah ta'ala, ai da bai yarda da hukuncin Allah subhanahu wataala ba. Wai da ya yarda da hukuncin Allah subhanahu wataala, ai ba zai yi hasada daga abin, saboda dama an faɗa ko satin da ya gabata, da inda aka ga hasada na ƙasa ne yake yi ma na sama, na sama bai da lokacin yi ma na ƙasa. Duk inda ta zo ba za ta taɓa canzawa ba a duniya. Duk inda ka ganta na ƙasa ne yake yi ma na sama. Saboda mi? Amma suna da bambanci da kishi. Amma a hadisi ya zo a hasada, amma menene nan ana ne gidda, ma'ana kana son inda manzo sallallahu alaihi wasallam ce la hasada illa mi.